Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi. Daga naku Shirin Umar Mahadi, har kullum daga nan kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya, alhamdulillahi. In dai magana ake yi ta aljani mai hana mata aure ko mai hana namiji aure, don musamman ga mata ya fi tasiri. To alhamdulillahi, muna da garnaƙaƙin hayaƙi wanda in dai ka turara wannan ko kika turara wannan, batun aljani ya ce ya hana ki aure, da izinin Allah matsalar ki ta kau. Sannan ana samun farar takarda mara zane a rubuta Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi, Laƙad ja'akum da Li'ilafi. Insha Allah bayan an rubuta sai a samu baƙin gawayi, sai a samu barkono guda ɗaya, sai a saka, sai a yi laya. Wanda in dai mutum yana jikinsa wannan abun, da izinin Allah, to aljani ba zai hana shi ya aure ba. Ko matar da za a ga miji ya ƙi fitowa, an yi, an yi, an yi, an yi, amma miji ya ƙi samuwa. Magana da ta fara sai ta lalace, wasu iska sai su lalata maka. Sai an fara magana aure sai abin ya zo ya lalace. To da izinin Allah a jarraba wannan, da izinin Allah sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kuke wa addu'a. Mutum muna da haɗaɗɗensa da yawa insha Allahu, duk mai buƙata za mu aika masa da ita. Mutum kuma muna da hayaƙin shi ma da yawa, duk mai buƙata za mu aika masa da ita. Eh, insha Allahu kuma mutum zai iya haɗawa da kansa da izinin Allah. To alhamdulillahi, sannan kuma da akwai a ƙarin wasu sirrika daban-daban da izinin Allah. Zan ƙara muku sirri guda ɗaya wanda shi ma in dai magana ce a ce wai mata, ka duba yawan mata, amma a ce mace ta taso ba abin da ta rasa, ga ilimi, ga menene da sauransu, amma ta rasa miji. Kuma yawanci samari muna da matsaltsalu da dama wanda in dai ba wai ya kasance cewa auren yarinya za ka yi, bai kamata ka ci gaba da abun nan ɗinta ba. Eh, domin ɓata mata lokaci kake yi. Wani mai halin yana iya fitowa zai aure ta, kai kuma ka zo saboda kuna tare, ta ƙi bari a abun nan ɗin. To da fatan muna lafiya. Amma in dai abu ne wanda ya shafi iska, wai a ce iska ya hana ki aure, to da izinin Allah ki jarraba wannan. Eh, da izinin Allah sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kuke wa addu'a. Mutum zai iya karɓan hayaƙi daga gare mu na aure, mutum kuma zai iya ya haɗa layin da kansa kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma ga wata fa'ida. Wannan fa'idar ana samun lalle, lalle dai na Hausa, jan lalle. Sai a rubuta wa shamsu, wake-wake ake rubutawa. Bayan ka rubuta ta wake-wake insha Allahu, ma'ana uku da wasali da 'ya'ya, uku ba wasali ba, uku da wasali da 'ya'ya. Haka ake rubuta ƙafa tara kenan. Sai a wanke da ruwan rubutun za a kwaɓa wannan lalle, sai ki ƙunsa a hannunki kafin wannan lallen ya bushe, kafin wannan lallen ya goge, da izinin Allah kina gidan miji. Domin ƙarin bayani wasu.